Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zurfin Ciki. Na marubuciya Gentle Lady wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zainab ta ce ba komai Anwar, ni ban ji haushinka ba ko kaɗan. Kafin kai mutane da yawa sun yi min wannan kallon amma ban damu ba, dan na san ba halina ba ne. Ta yi magana tana saka hijab ɗin ta goge siririn hawayen da suka zubo mata. Anwar ya ce subhanallahi Zainab, menene kuma ya saka ki kuka? Kuma kin ce kin yafe min. Murmushi ta ce kar ka ji komai, kuka na ba shi ne zai sa ka ce na riƙe ka ba. Na tuno rayuwata ne ta baya. Anwar duk da bai san menene rayuwar tata ta baya ba, amma ya ji ya tausaya mata. Nisa ya ce haƙuri za ki yi, kin san lamarin duniya. Kowa da kike gani akwai irin tashi ƙaddarar. Zainab ta nisa tana mai sake share hawaye ta ce haka ne, amma ni tawa Anwar ta zo min a bahaguwar hanya. An sa ni a hanyar da har abada ba zan taɓa mantawa ba. Ban taɓa sanar da kowa labarina ba, amma na ji ina son sanar da kai, domin kai ne mutum na farko da na sake kai ne mutum na farko da na yarda da shi tun ba yau ba, tun rabuwata da Abdul. Anwar ya gyara zama ya ce wani abu ne ya haɗa ku da Abdul ɗin ko mutuwa ya yi? Zainab ta ce ba yanda kake zato ba ne. Abdul yana raye kuma bai yi min komai ba, domin har yau har gobe mafarkin ya Abdul ɗaya ne mu kasance tare a inuwar aure. Sai dai kash, ƙaddara ta riga da ta kutso kai a cikin rayuwarmu. Ta fashe da kuka mai ban tausayi wanda Anwar ya kasa rarrashinta, dan ba zai hana ta kuka in ta yi ta samu sarari a zuciyarta sanadiyyar kukan. Sai da ta mai isarta sannan ta ja ajiyar zuciya. Ta ce sunana Zainab, mahaifina sunansa Abdulkadir, mu 'yan Adamawa ne, iyayena Fulani ne, mu biyar ne a wajen iyayenmu, huɗu duka maza ne, ni ce kawai mace. Na taso cikin gata da kulawa ta iyayena, musamman mahaifiyata Fatima. Mace ce mai riƙo da addini da kuma haƙuri. Abdul abokin yayana ne Huzaifa, tare suka yi karatu, shi ma Bafulatani ne. Abotarsu ta kai har iyayenmu suka ƙulla abota da juna. Hakan ya sa yake shiga gidanmu kowane lokaci, ba yi da shamaki. Tun ban san mene so ba Abdul ya koyar da ni soyayya. Na tashi da tarin soyayyarsa a cikin zuciyata. Lokacin da ya je America wajen karatu, ni kuma na kammala secondary school. Na kuma samu sakamako mai kyau a lokacin an gama maganar aurenmu da shi da zarar ya dawo. Bayan takarduna sun fito, samu sakamako mai kyau shine Daddy ya ga kamar ya tauye ni idan ya min aure yanzu. Tunda ina da ƙoƙari me zai hana in wuce? Me zai hana in wuce na ƙara karatu ko da na likita ne? Amma ya ban zaɓi in nemi shawarar ya Abdul idan ya amince da na faɗa mishi. Idan ya amince da abin da na faɗa mishi ya yarda, ai shi burinsa bai wuce wannan ba, abin zai zo da sauƙi. Ko da bai da lafiya ba sai ya je hospital ba, ga magani a gida. Amma ya ban zaɓi da in nemi shawarar ya Abdul. Ina gaya mai ya amince, inda ya ce ya yarda, ai shi burinsa bai wuce wannan ba. Abin zai zo da sauƙi ko da ba shi da lafiya ba sai ya je asibiti ba. Ga magani a gida. Da na faɗa wa Daddy abin da ya ce ya yi hamdala, a nan na zaɓi in je Bayero University Kano. Yayana Huzaifa shi ne ya je ya gama komai, da sati ɗaya na wuce school. Ta share hawaye, wannan dalilin shi ne ya saka aka raba ni da ya Abdul. Wanda da na san zuwa na makarantar zai yi sanadiyyar rushewar farin ciki na, da wallahi ba zan je ba. Sai dai ban san gaibu ba, haka ban isa in ture duk wata ƙaddara da aka rubuta za ta same ni ba. Ina shekara ta biyu ya Abdul ya dawo ya soma kasuwancinsa. Dama su 'yan gidansu 'yan kasuwa ne. Yana tado da magana auren mahaifiyarsa ta ce faufau bata san da zance. Tun ana yin nuƙu-nuƙun abun har abin ya watsu a gari, wai yawon karuwanci ai na tafi. Gashi nan ban koyo komai ba sai iskanci. Abu ya dawo a kunnen mahaifina, ransa ya ɓaci sosai, ya je ya samu mahaifin ya Abdul da zancen, shi kuma ba shi da kataɓus dan sai abin da Momi Rukayya ta shimfiɗa ake yi. Da mahaifina ya masa magana sai cewa ya to shi dai bai da abin cewa, shi ɗan kallo ne.
Suna tsaka da maganar Momi ta shigo. Ta ce ni ce nan na hana wannan auren. Ba zai taɓa yiwuwa ɗana ya aure iska wacce ta gama iskancinta a titi ba. Kowa ya gama kallonta. Ka gama tallarta sannan za a dawo a liƙa wa ɗana? To ba a gidan nan ba. Maganganunta sun ƙona ran Dadi, a fusace ya baro gidan. Ya zo ya sanar da mu komai kuma ya ce na gaggauta cire son Abdul a raina. Na manta da abin da ya haɗa mu. Ya kuma ce in gaggauta fitar da miji cikin wata ɗaya. Na shiga tashin hankali wanda na gwammace mutuwata a kan rayuwata. Cikin kuka na soma roƙon Dadi akan kar su raba ni da ya Abdul. Shi kanshi na san cikin tashin hankali yake, dan na san yadda suke so na sosai. Dadi ya ce ya kike son in yi miki mamana? Ke kanki kin san ban ji daɗin wannan abun ba. Kalli fa yadda suka ɓata miki suna. In har ba sun yi hakan ne don su tozarta ni ba, ai da ba za su yi ba. Ba sa so dama ki auri ɗansu ne shi yasa suka yi haka, don su lalata miki suna. Zainab ta ce Dadi ba zan iya rabuwa da shi ba, wallahi zuciyata za ta iya bugawa. A lokacin ne Zainab ta miƙe ta yanke jiki ta faɗi a matuƙar firgice. Suka yi kanta da sauri, ganin ba ta motsi yasa suka ɗauke ta suka yi asibiti. Bayan an samu ta farfaɗo aka jona mata ƙarin ruwa tare da allurai. Ya Huzaifa da yake da zuciya shi ya je har gida ya ciwa Momi Rukayya mutunci, ya kuma ce duk wani abu idan wani abu ya same ni wallahi sai sun yi shari'a da ita. Abdul bai san ya ce ya ji ya gani ko duk mazajen duniya ne suka sanni akan karuwanci shi zai aure ni, dan ba jikina yake so ba, ni shi yake so. Momi Rukayya ta ɗauke shi da mari ta ce to shanyayye, abin da uwarta take ba Abdulkadir kai ma shine aka so mu baka tun kafin ka aure ta, gashi ka koma sallamamme. To bari ka ji, kai baka isa in shata layi ka haura ba. Baka kai matsayin da zan yi magana ka Musa ba, kai ko ubanka Musa bai isa ba ballantana kai. Kuma bari ka ji, nan da wata ɗaya za a ɗaura aurenka da 'yar gidan aminiya ta Laraba. Ko ka so ta ko kar ka so ta ruwanka ne, amma tabbas sai ka aure ta. Idan ma za ka yi gaggawar fitar da Zainab a zuciyarka, to tilas ne ka fitar da ita. Sannan ka gayyato son Zuhuriya ka saka shi a cikin zuciyarka. Don wallahi ba kai ba auren wannan iskar, kai da ita har abada. Ba zan ce ba za ka aure ta ba, amma sai a lahira idan za ku yi. Tana kaiwa nan a zancenta babu kalar rarrashin da su Dadi ba su yi min ba, amma kamar suna ƙara zuga ni. Duk sanda ya shigo gidanmu haka za mu zauna da ni da shi mu yi ta kuka kamar ƙananun yara. Su ya Huzaifa su ne suke aikin rarrashi har suka gaji suka samu. Ganin ba zan daina son ya Abdul ba, Dadi ya saka 'yan haya a gidanmu. Daga zuwa za mu je Yola muka koma Kaduna da zama. Dadi ya siyar da gidan da muke ciki sannan ya karɓe wayana, babu halin in san halin da ya Abdul yake ciki. Ƙunci ya min yawa tsawon shekara ɗaya, amma kullum kamar yau ne abin yake sabo. Har yayana ya yi aure ya dawo da zama nan Indiya. Shi ne Dadi ya ce na dawo nan ko zan saki raina, amma babu abin da ya ragu. Shi ne yayana ya ce ko zan ci gaba da karatu ne a wannan school ɗin, don kar na yi masa musu ne ya sa na yarda. Tun da na shigo school ɗin nan bana sakewa da kowa. Ranar da na fara ganin ka a ranar na sake tuno da Abdul, don kuna yanayi sosai. Yanayin maganarka da kuma shariyarka murmushinka shi ya sa ka ganni. Shi ya sa kake gani ina ƙura maka ido. Sai kuma aka yi rashin sa'a ka tsani yawan kallo. Ni kuma na ƙware ta wannan, musamman fuskar ya Abdul nake gani a tare da kai. Shi ya sa duk inda kake nakan kasance a wajen in yi ta kallon ka. Har ka lura da hakan, ranar ka yi min cin mutunci. Anwar ya sauri ya ce ki yi haƙuri, labarin ya isa haka. Kuskure ne, a yi min afuwa. Gaskiya kin sha wahalar soyayya, ina jin ma kamar kin fi ni, amma na gode wa Allah da babu abin da ya shiga tsakaninmu. Da TK ya gama cutar mu. Cikin raɗa ya ce amma dai baki kalli jikina ba ko? Dariya Zainab tai tana rufe fuska ta ce a'a. Bayan ka kashe wutar ɗakin? Suka sa dariya. Hira suka yi sosai wanda kamar sun daɗe da yin sabo da juna. Tuni Anwar ya samu nishaɗi don Zainab tana da matuƙar shiga rai.
A Kano kuma Salma tana nan tana ci gaba da rayuwarta. Ta ma daina tunanin wani Mansur. Sai da suka kwashe wata 3 a can sannan suka dawo. Mansur ya yi haske, ya yi ƙiba, alamun jin daɗi ya tattara a jikinsa. Sai da suka yi kwana 2 da dawowa sannan suka shiga ɓangaren Salma. Wai ya raka Habiba ta kai wa Salma tsaraba. Kun ji neman magana. Ƙofar wajen nata a buɗe suka same ta. Suka tura suka shiga, Mansur yana maƙale da Habiba. Salma tana zaune tana karatun Ƙur'ani. Kallo ɗaya za ka yi wa Salma ka san ta rame sosai. Ba wai kuma ramar kewar Mansur ba ce, kusan zaman gida irin haka haka yake sa mutum ya koma. Ta yi ta yi Daɗi ya bar ta ta koma makaranta, ya ce ba shi ne da wannan hurumin ba. Ita kaɗai ta san damuwarta, amma tana jin tsoron faɗa don ta san dadinta sosai, Allah ya ƙara zai ce mata. Tunda tun farko bai so auren ba, ta nace sai shi. Shi yasa kawai ta daure wa zuciyarta. Babu ranar da za ta zo Salma ba ta yi kuka ba, kullum cikin mafarkin ya Anwar take. Gashi Umma ta ce mata ya je Indiya. Ta ba ta lambar sa tunda ta kira ta ji ta a kashe. Abinda bata sani ba Anwar ya buɗe layin. Abinda bata sani ba Anwar baya buɗe layin sai in zai kira gida. Ta ɗago ta amsa sallamar ta ci gaba da karatunta. Kujerar kusa da Salma Habiba ta ɗan ɗosana ɗuwawunta tana wani yauƙi kamar kuɓewa. Ta ce, "Barkanki da hutawa." Salma bata ce komai ba sai da ta kai ƙarshen surar, dama aya 3 ne mata ya rage ta gama. Ta rufe Ƙur'ani ta kalle ta ce, "Yauwa, barkanki dai." Habiba ta ɗan ji haushin ƙyale tan da Salma ta yi, amma tunda tana son gasa mata magana sai ta ce, "Sai kuma kika wayi gari baki gan mu ba ko?" Salma ta ce, "Ganin ku ba shi da wani muhimmanci a tare da ni. Abin da yake gabana kawai nake yi." Habiba ta yi dariya ta ce, "Kamar zan yarda, amma sai na ga kamar kin rame, ko dai tunanin mijina kike?" Salma ta kalle ta sai kuma ta bushe da dariya. Ta ce, "Wai ke kina ɗauka kin yi aure ne? Ai ke baki auri mijin da ya dace ki yi tunƙaho da shi ba. Menene na kauɗi bayan kin san shi ya san ki tun kafin ki aure shi? Mene sabo kuma a tare da shi? Ko shi wane dare ne jemage bai gani ba? Ni da na zauna ina tunanin wannan," ta yi nuni da Mansur, "ya fi min ne ta kuka ba gaira ba dalili. Idan ma baki sani ba ki sani, wallahi na tsani Mansur. Ba na jin na tsani wani abu a duniya sama da shi." Habiba ta ce, "Yi haƙuri ‘yar uwa, ke kuma kishin naki a nan yake? Ni na san kina son mijina, samu ne kawai baki yi ba. Babu kalar matan da ban sani ba. Kar fa na cika ki da surutu, dama na kawo miki tsaraba ne." Ta miƙa Salma leda hannunta. Salma ta ce, "Tsaraba kuma, ina kuka je?" Ta yi maganar tana karɓar leda. Habiba ta yi wani fari da ido ta ce, "Honeymoon muka je ai." Salma ta ce, "Kai haba, ai ni kuwa ban ma sani ba, dama tafiya kuka yi? Yaushe kuka je ne?" Habiba ta soma kulluwa kenan Salma bata ma san sun je honeymoon ba. Wayar Salma ce ta soma ringin, Salma ta ɗauko ta ga Umma ce. Ta ɗauka da fara'a ta ce, "Umma, ina yini?" Miƙewa ta ta wuce ɗaki tana takawa a hankali kamar mai tsoron taka ƙasa. Waya take tana dariya, ta bar su a falo kamar tsinkakkun silifas. Dama dai Mansur ƙala bai ce ba. Har suka gaji da zama Salma bata gama wayar ba. Suka fita daga falon Habiba tana cizon yatsa. Ita ta zo don ta gasa Salma magana, sai gashi ita ce aka gasa magana. Sai da Mansur ya sake yin sati ɗaya sannan ya koma shago. Yaransa suna kula da dukiyarsa, babu abin da ya ragu, tamkar yana nan. Ƙaramin ofis ɗinsa ya shiga ya soma duba ribar da aka samu, abin da ya shigo da wanda ya fita. Yaronsa ne ya shigo ya ce abokinsa ya zo yana son ganinsa. Ya ce masa ya ce ya shigo. Nura ne ya shigo da fara'arsa ya ce, "Ka ga fa angon Habiba da Salma. Otu mai duniya, ga kuɗi ga izza kuma tsala-tsalan mata." Hannu ya bashi suka tafa, kujera ya zauna. Kujera ya ja ya zauna ya ce, "Mutumina, sai na ji kun yi tafiya." Mansur ya ce, "Wallahi mun je honeymoon ne." Nura ya ce, "Kun ji daɗin ku, duniya ta zauna a tafin hannunku. Ku yi abin da kuka ga dama." Mansur ya ce, "Abokina kenan. Kai ba ka ƙi ka yi aure ba?" Baki Nura ya buɗe ya ce, "Wace ce za ta auri talaka irina? Ba kuɗi ba mota, ai ka san 'yan mata ƙarya suke so. Ni kuma ban san inda zan samu aron kaya kuɗi ba in yi musu burga. Har ga Allah yanzu aure nake so.
Ya ce gashi kai har ka kusa ajiye ɗa, ni ko auren ban yi ba. Mansur ya dariya ya ce wane irin ɗa? Ai ni da Habiba ba mu shirya haihuwa ba yanzu. Nura ya ce idan ita bata shirya ba kai dai baka son in san kun jone da ita ne. To yanzun nan da ka gani daga asibiti nake, na je ganin wani kawuna ne na ganta ta je awo wajen masu ciki. Sai da 'ya'yan hanjin Mansur suka motsa. Ya ce ciki kuma Nura Salma? Nura ya dariya ya ce a wai kai bata faɗa maka ba ne? Lalle za a yi sokon uba. Kama yi cikin amma baka san ka yi ba? Mansur ya ce ciki? Ai ko zan ci ubanta. Uban waye mata ciki? Nura ya ce wa zai mata wanda ya wuce kai mijinta? Mansur ya gama daburburcewa ya ce wallahi ba ciki na ba ne. Ta ya hakan zai faru? Na fa faɗa maka ko hannun Salma ban taɓa riƙewa ba. Ta ya za ta samu ciki? Kuma ka ce nawa? Nura ya ce subhanallahi, ai kuwa an tafka kuskure. Ta ya za ka gamsar da iyayenka ba cikinka ba ne? Babu ma fa wanda zai yarda da kai. Ka yi haƙuri kawai ka ɗauki ƙaddara. Mansur ya ce in ɗauki ƙaddara? In karɓi ɗan shege a matsayin ɗana? Ƙaddara aba ce da ake ɗauka in har baka da mafita. To ni ina da mafita. Tunda nake iskanci na ban taɓa yi wa wata ciki ba. Ta ya ni zan karɓi ɗan wani a matsayin ɗana? Wallahi ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Ni ba ɗan iska ba ne, ba zan taɓa ɗaukar ƙaddarar wasu in ɗora a kaina ba. Na san babu wanda zai mata wannan cikin sai shegen yayan nan nata Anwar. Watanni sun mayar da ni shashasha ko? Na hana shi zuwa gidana amma suke keɓewa a wani gurin daban. Yau sai na ga ƙarshen iskancin nasu. Ya miƙe a fusace Nura ya ce Otu kar fa ka je ka yanke hukuncin da za ka dawo kana da na sani a nan gaba. Ka bari sai ka ƙara yin bincike ka tabbatar akwai cikin ko babu, kuma ka tabbatar ba cikinka ba ne. Idanuwansa sun gama rufewa ya ce har abada ba zan yi da na sani da macen da ta ishe ni ba. Ni dama ai neman maraba nake yi da ita. Ba kuma binciken da zan yi don ni na san ba ni ne uban ɗan da ke cikinta ba. Yana kaiwa ƙarshen maganarsa ya zari ɗinsa ya wuce. Motarsa ya faɗa ya ja da ƙarfi. Gudu yake yana masifa a mota kamar wani zararre. Yana kaiwa bai jira aka buɗe mishi gate ba ya yi fakin ɗin motar. Ya fito ya faɗa cikin gidan. Ɓangaren Salma ya shiga, tana zaune saman kujera. Ga jaka nan a gabanta tana ɓalla magani za ta sha. Mansur kallon tsana yake mata ya ce ke ina kika je? Daga ina kike? Ba tare ta kalle shi ba ta ce na je ganin likita ne. To uban waye baki damar fita? Salma sai da ta haɗiye maganin da ta ɓalla ta kalle ta ce ya kake so in yi Mansur? Kafin na fita sai da na faɗa maka ba ni da lafiya zan je asibiti ka ce ba za ni ba. Na ce maka ni ba kuɗinka nake so ka bani ba, kawai izinin fitan nake nema. Ka ce ba zan je ba. To zan zauna ne ciwo ya kashe ni? Aure fa ba bauta ba ne da zan zauna ina cutar da kaina. Mansur na gaji wallahi. Yarinya da ni ka gama lalata min rayuwa. Ni da ya kamata a ce ina makaranta a yanzu gashi duka burina ya lalace. Kalle ni yanda na koma saboda kawai na aure ka. Hawaye suka sako mata. Haƙuri na ya ƙare Mansur, a 'yan shekaruna bai dace a ce na san wani abu ba wanda zuciyata ba za ta iya riƙewa ba. Idan ka gaji da ni ne a hakan Mansur, ka ɗauki matakin da zai sa ka huta ni ma in huta. Haba. Mansur ya ce kamar kuwa kin san hukuncin da zan yanke, dan ni ba za ki haifa min ɗan shege a gidan nan ba. Salma zumbur ta miƙe duk da ciwon da take ji ta ce ɗan shege kuma me ya haɗa ni da shi Mansur? Ke kar ki mayar da ni sakare wanda bai san abin da yake yi ba. Kin ɗauka ba zan san duk abin da kuke ƙullawa da shi ba? Wani ɗan iska ya je ya miki ciki za ki zo ki haife shi a gidana ki sa a dole sai na karɓi ɗan da ba nawa ba? Ni ban shirya haihuwa yanzu ba, don haka ba zan taɓa zama uban cikin da ke jikinki ba. Salma cikin ruɗewa ta shafo cikinta ta ce Mansur, kana da hankali kuwa? Wannan wace irin magana ce? Yanzu ƙiyayyar da kake min har ta kai ka yi min wannan mummunar fatar? Ba ka yi min adalci ba Mansur. A zamana da kai ba ka jin tausayina ko kaɗan. Zarginka har ya wuce na ka ce ina tarayya da yayana, har ta kai ka ce ma ina ɗauke da ciki? Cikin tsawa ya ce, i kuma ai ba ƙarya na yi ba. Na san kin san waye uban ɗanki, babu wanda zai yi miki ciki sai Anwar. Don haka ki shirya amsoshin tambayoyin da za ki sanar wa iyayenki ranar da kika haifi wannan. Ya magana yana nuna cikinta ya juya a fusace ɓangaren sa ya nufa.
Habiba tana ganin shi ta san ba lafiya ba. Tana tambayarsa ko ta kan Habiba bai bai shige ɗakinsa. Takarda ya ɗauko ya yi rubutu a kai. Ya ɗauka ya fito, Habiba tana bin shi a baya tana tambayarsa me zai yi. Har tana haɗawa da gudu har suka shiga ɓangaren Salma. Har yanzu tana tsaye ta kasa zama. Mansur ne ya cilla mata takarda a fuska. Ya ce ga shi nan na tsinke igiyoyin aurena da suke kanki duka ukun. In ya so ki je ku ci gaba da barikinku a gidanku, dan ba za ki haifi wannan cikin a gidana ba. Ya saka kai ya fita fu. Habiba sai binsa da kallo take yi har Mansur ya fita. Ta tako a hankali har gaban Salma ta duka ta ɗauki takardar ta soma duba. Ni Mansur na saki matata Salma saki uku. Wata shewa Habiba ta yi ta ce he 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 ayyiriri. Ba ni da hancin guda yau da na yi guda. Mata masu daraja, yau kuma ku ne aka kora? Kai amma na ji daɗin wannan abun. Sai kuma a tattara kaya a koma gidan Ubali. Ta sake sheƙewa da dariya, ai ni wannan abun farin ciki ya same ni. Ya kamata in shirya ƙwarya-ƙwarya da wannan don kuwa shaida ce. Ta wuce abinta tana dariya. Salma saman kujera ta zube ta rushe da kuka. Ga ciwo na damunta ga kuma kukan da take wanda ta kasa tantance kukan menene. Farin ciki ne ko baƙin ciki? Nan take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ta ta kela amai kamar za ta mutu. Da ƙyar ta iya kai kanta ɗaki ta ɓoye takardar saman gado. Ta ɓoye takardar saman gado ta kudindine tana ta rawar sanyi har ta samu bacci ya ɗan ɗauke ta. Washe gari sai da ta koma asibiti dan sai da aka yi mata har da allura. Cikin ikon Allah ta fara samun sauƙi. Habiba dai ta zuba ido ta ga Salma ta fita gidan an zo an kwashe kayanta. Amma shiru ta yi ta haƙuri tana zuba ido kullum Salma sai ta ci wankanta ta yi duk abin da take so. Har ta sake kwashe wata 3 a gidan babu wanda ya san Mansur ya sake ta. Kuma har gobe tana zuwa wajen Inna. Amma bata faɗa mata ba don tana son Inna har cikin ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.